Masu sauraro, barkamu da jimirin kasancewa a cikin shirin Kaddara ko Ganganci. Asma'u ce daga Lambu, Asma'un Janguza, Asma'un Langya, Asma'u Rijiyar Zaki, kuma Asma'u ce ta garin Madobi, Asma'u ce ta garin Cabano, gani kuma a Sabon Gari. Daga nan zan wuce Bata idan an gama shirin, kuma in shiga Kwari, in je Ƙofar Wambai, duka dai in je kasuwar wayoyi. Ko kina so kewa a canja miki taki ko? To ki bari idan mun je zagaye a canjo miki taki. To masu sauraro, kamar yadda aka sani, har yanzu muna tare da ita kanta bazawara, yar karkara, yar ƙauye kenan, wadda labarin ta yake ta tafiya, kuma wadda ta zaɓi suna da kanta. Ita ma ta ce ita ta fi son duk inda ta ji an ce yar ƙauye tana jin daɗi ko, saboda har gori ake mata ita kuma. To shi sa ta ce gara a ce mata Yawwa, to a shirin da ya gabata mun ji shi wannan miji an zo kome, a nan ne aka san ma kina da juna biyu.
eh. Ina alfahari da shi.
Wajen da dai Allah ya sa ba a wannan ba, na ce to sai mu ce daga nan me ya ci gaba da sai mu ce daga nan me ya ci gaba da faruwa? An sauka lafiya ko ya ake ciki da wannan harkar juna biyu?
Lalle ga to shi kenan, sai aka iya tafi. To a zuman dai an haƙura din za a dawo, amma sai ya zo ya kawo min keke na. Na manta a baya ban ce ya karɓo min keken ɗinki ba.
Mai mantuwa ya kamata a sa miki.
Keken ɗinki na.
Eh, mun ji an da aka haɗa kuɗin gado da waye.
An siya min keke. Yawwa.
To shi keke an samu matsala da shi ne?
A gurin ɗauko kayan na keke ya ɓalle bodin.
To.
Kan yana ajiye, ya ɗauke bodin kan ya je ya siyar.
To.
Da kan keke. To a lokacin nan sai na ce sai ya dawo min da kan keke na, sai an gyara min bodin tun da shi ya karya mu. Suka ce to zan tafi, amma ya zo da keken a gadil ɗin ya dawo da shi tukunna, sannan sai in koma. Sai mu tafi tare. Yana dawowa sai kama rashin lafiya. Har ya wata, har fin wata bai zo ya kawo keke ba. Sannan sai da ya ji sauƙi, ciwon kafa ya kama yi, ba tafiya ma baya iya yi. Ni ina can ban sani ba. Sai aka zo, ya zo da kan keken nan. Ya kawo min shi. Na gani aka na ganawa ne, aka ce to shikenan, aka koma za a kai walda bodin. Shikenan muka dawo. To da muka dawo sai na ɓoye shi a can ƙarƙashin gadona.
Shi Ƙarƙashin gado ko a ƙarƙashin karaga?
kan keke kenan, tunda ba a gyaro. Ƙarƙashin karaga to.
Yawwa.
Ƙarƙashin karaga.
Ko an canja gida ne an yi babban
Ba a canza ba. Na sa shi daga can ƙarshe, tunda da a cikin sif ɗin na sa, sai na cire shi na sa shi a can ƙarshe, tunda farkon ɗaukan ma ban san sanda ya ɗauka ba ne ma na yi na rasa.
To.
Shikenan.
Sai daga baya ki gane ɗauka.
Eh, sannan ya ce min shi ya ɗauka.
To.
To shikenan, wannan sai ya zo na sa shi can ƙarshe, sai ya zo yake ce min, a ina kika ajiye kan keken ki ne? Na ga ba shi a cikin sif ɗin. Sai na ce masa ga inda na sa can a ƙarƙashin gado. Sai ya ce au, na zaci cikin bar gidan da shi ne. Ce a'a.
Ta.
Ashe wayo ya mun ke san inda na ajiye.
To ke ma dai mutumin da kika ɓoyo kuma ki zo ki ƙara faɗa, ke ma dai kin zama.
Wallahi sai ko ya zo ya ɗauke shi ban sani ba.
Sai a
Kawai sai waye gari na yi na ga babu abu a wurin.
A'a, ba dole ki wayi gari ki ga babu abin da ake abin nema.
Wallahi na ga babu shi. Na ce to, au na manta ma a baya in gaya miki. A lokacin da aka yi da ya ce ya sake ni ɗin har zuwa ɗiban kaya na yi fa.
To.
Tun daga can garin muka zo ɗiban kaya a mota. Da mota muka taso, direba muka zo, sai suka ce su ba za su bari a ɗebi kaya ban ji ba mahaifinsa. So ni a gida ban faɗa ina da juna biyun ba a lokacin da muka zo. So sannan sai suka kira shi a waya suka ce ai ina da juna biyu, don haka ya za a ce aure ya mutu da ciki. In dawo, ai dole in dawo. Sai kawun nan na an gama magana da shi laga laga za a zo a ɗebi kaya, sai ya ce kar in sake in ɗebo kayan nan in bar su. Ai ni na ce ina son shi.
Haka.
Yawwa, na yi kuka, na yi kuka da ya ishe ni a wurin nan.
Kika haƙura. To kuma shi wannan keken, kafin mu ɗora gaba, shi ba dan ai sana'a aka yi ba, kin iya ɗinkin ne ko biki iya ba?
Sai na ce a bar kayan. Dan ai sana'a. Ina yi.
Kina yi?
Ina yi ɗinki a lokacin saboda shi ɗinki yake. Yana ɗinki da farko sanda na aure shi ɗinki yake yi.
Na gane.
A gurin shi na koya yankan da nake ga yake yi.
Kika koya. To daga baya shine kika fara ke ma?
Yawwa, na fara yi.
Na gane. To amma me yasa aka ajiye shi ba aiki da shi har ya zama an sa- Na gane, ya samu matsala.
Ai ya ɓaɓɓalle ni. Garin ɗebo kaya da za mu dawo wannan gidan sai ya faɗo a saman kaya ya kakkarye bodin. Kinga sai kai kenan.
Haka.
Shine ya zama ajiya.
Shi sa kika ci gaba da ajiya a cikin ajiyar ne ya ɗauko a cikin sif ɗinki.
Ya je ya siyar da shi.
Daga baya kuma da za a zo
Da aka dawo da shi aka ce sai ya dawo da shi. Har kujera nan ma cewa aka sai an biya ni a lokacin.
Na gane.
To dai ba a biya ta ba dai a lokacin, tunda ya ce an gyara za a kawo mu, kuma ba a gyara ɗin ba gaskiya. So keken dai ya kawo shi an gani sai ƙara ɗaukewa.
Na gane.
To shikenan na haƙura na rabu da shi. Bodin dai yana nan aka karya a zube. To shikenan da na dawo ɗin nan ka ci gaba da zama a haka. Da daɗi ba daɗi. To a lokacin da ya rashin lafiya na kinga ai baya zuwa gurin aiki. To nan ma da ƙyar aka samu ya koma, tunda ba a sanar bai da lafiya ba. Da yar aka samu aka ƙara barin shi, sai ya tsiro magana zai bar aikin nan saboda cire kuɗin babur ɗin nan da ake yi.
A'a. A karo na biyu.
Zai ba shi. Sai na ce masa ka yi haƙuri, rai ne zai zo ibaci. Ba za a ji daɗi ba, kowa ma ba zai ji daɗi ba. Ya ce shi wani aikin zai nema. Ya ce to shikenan. To ni saboda kar ya in daddage ran shi ya zo ya ɓaci a kaina za ta wannan. Sai na ce to duk da dai in ya bar aikin ma dai a kaina za ta wabi ɗin. Sai na rabu da shi, ce dan Allah dan Annabi ka in gaya a kowa shi zai tafi wani gari.
To.
Yan garinmu a can suke neman kuɗi a garin. To zai je, amma in an neme yi zai ce aikin gwamnati ya samu a can da ifi wannan.
A nan ma ya ƙara zubo wata zancen.
Yawwa. Ya kwa shirya ya tafi, yana tafiya sai yayi shi ta zo neman shi. Ko sun ji labari ne zai bar garin ko ya aka sai ce yanzu ya fita. Wallahi ni shiru da baki na ban faɗa ya ce barin aikin nan zai ba. Ya tafi can garin nan. To suka je suna aiki, ashe a can ɗin ma a caɓa kawai suke.
A can ɗin ma da ya ce zai samu aiki.
Da ya ce zai samu aiki. Wani ɗan garin mu na ya siya mai sabo.
A nan.
Masha ai.
Ya bashi.
Eh, ya siya mai shi ya bashi. To saboda da ƴan uwana ne a ta can ɗin. Su kuma sun san shi tunda yana zuwa, in naje shi ma sai ya zo sai ya kwana 2 tukunna kan ya taho. In muka je sun san shi sosai, ya siya mai. To suna can suna aiki, ni kuma ina nan kuɗin mai ƙari.
Na haya?
Eh, sai ma mai gidan ice mu tashi, dan gidan zai yi aure. Za a haɗa mai da ɗaki biyu, shi ma ɗan ɗakin an tashe su. Shikenan sai mahaifiyarsa ta ce to a samu guri a ajiye kayana in dawo gurinta in zauna. Shikenan tunda da ba su yadda ba ma ina da cikin gaskiya. Har wata aka turo kan shi wai ta zo ta gani cikin gare ni da gaske. To ta zo ta gani muka hiran mu take gaya man, na ce au haka ne, ta ce ito. Shikenan ciki yana ta girma. Aka kai kaya ajiya, na koma can wurin mahaifiyarsa da zama a ɗakinta. In wuna a ɗakinta, in kwana a ɗakin wata ƙanwarta mara aure haka.
Me ya ja haka ne?
Haka ake.
Ba ni da ɗaki i.
Ita na da miji kenan.
Duk ba su da miji.
Na gane.
Ita tana dai sana'a haka, zan wuni dan sissiyar mata da kayan sana'ar ta, ita kuma in koma ɗakin ta. In kwana saboda tana da budurwa ya mu kwanta tare. Tunda ina ganin duk sa'anni muke da su. To a haka a haka cikin nan ina jin tun yana bai wata 6 haka ko 5. A aka yi wata da watan sai ci sai i turo mata da kuɗi mahaifiyar tasa ice an yi albashi. Kuma albashi aka yi ba. Ni kuma na san ba aikin gwamnati yake ba. Gaskiya na sani. Shiru kawai na yi musu tunda ya bi su a haka. Na yi shiru. Shikenan aka zo.
Ya bar wannan aiki.
Ya bar shi. Ya bar shi. Shikenan suka ya ce musu ya samu aiki, ya samu aiki a can. Suka yadda. Ni kuma ni shiru da baki na. Aka ce to ya turo da kuɗi a kama haya. Bai turo da kuɗi ba. Tashin farko kuɗin da ya turo ma bashi aka bibbiya ta bibbiya mahaifiyar tashi. To ba kama min ɗaki ba. Yayi zuwan farko shi ma ƙarya ƙanwar shi ta mai ta ce na haihu, sai gashi. Ya zo da kayan robobin shi da rigar jariri da abin ɗauka da su a yi. Sannan sai ya ga ba a haihu ba ya koma.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
Na ta zaune a haka ba ɗaki. In je in kwana a nan, in wani a nan, in kwana a nan, in wani a nan. Eh.
Hai jama'a.
Ga ciki yana girma. Sai na ce to zan fara zuwa awo. Sai aka bani kuɗi na tafi. Ka ce mana to a zo a ita da su kainin sai ya shi ta ce in dawo gunta. Ita ma ba ta da miji lokacin. In dawo gunta da take zaune ki sana'a, in dawo nan. Tunda ba a kama bai turo da kuɗin da za a kama min ɗaki ba, na dawo. Na ji dai zaman can ya ɗan fi min sauƙi. Saboda ita wannan ayyukan da take ya fi na can wahala. Baya na ya fara ciwo ƙage aikin sana'ar ta ita.
Nawa ne wahala?
Yayar tashi.
Ya fi wahala.
Yawwa, Wa yafi wahala. Ga ciki ya tsufa ya fara fitowa tunda ya kai wata 8 ma lokacin. In zauna da ƙyar, in tashi da ƙyar, duk cikin ma ba a san me a cikin ba. Tunda da na je awon katin ya bata, na koma na kuma karbo, aka ce sai na siya magani, na ki koma tunda ba a kuma ban kuɗin magani ba a zuwa na biyu. Na farko tunda an ban, na batar da katin, na koma in karbo, aka ce sai na siya. Na ki siya, sai na daina zuwa awon. Ka sha test da scanning ban ba, tunda babu kuɗin, babu wanda zai bani kuɗin test da scanning ɗin nan, na zauna a haka. To da na ji can na ji ba zan iya zama a can ba gaskiya, na ce nan zan dawo. Haushin zan da nan ɗin ma take bani kuɗin abin hawa, a kafa da ta da ƙyar, ga ciki yayi girma, ana ta tunanin ma irin wai ƙaton ɗaɗin nan zan haifa, ashe yan biyu ne.
To.
Ban sani ba.
Kyautar Allah kenan.
Ta ana hakan surukan nan ta tafi wani kasuwar ƙauye. Sai na zauna a gidan, tunda dama haka mutan gidan idan sun yi abinci ne suke bata, ni ma in samu in ci fa. Shikenan sai ta zo ba a kawo abincin nan ba, haka na wuni da yunwa.
Me ya ja haka ne?
Cikin ne yana ta sukur sukur. Da wuni da yunwan nan ta dawo, sai ta ga alama ba a kawo abinci ɗakin ba, take cewa to wai wannan kin ci abinci kuwa? Wance ta ci abinci kuwa? Da wahala ta ishe ni ma zuwa ne na kwanta. Sai na ce ban ci ba. Eh, ta kama faɗa. Saboda tsabar shirme, ki ce a baki abinci sai ki shiru da bakin ki. Sai na ji ban ji daɗi ba, na kama kuka. Gashi na wuni da yunwa, ga ciki ga faɗa kuma na kama kuka.
Kuma ga faɗa. Ya biyo baya.
Na ce to ni dai duk shi ya ja min.
Girka bai shi
To ce duk shi ya ja min, da ya ba neman man ɗakin da zan zauna in zauna a ciki, aikin ga dole dai zan nema ko da kaina ne in dafa, tunda yanzu inda zan zauna ma takamaiman ba inda shi bare in ce zan yi girki. Shikenan na share hawaye na dai shiru, sannan aka kama abinci na ci, na kwanta na huta, sai bayan la'asar ma. Shikenan raina dai a ɓace, in zagaya nan in tafi nan, haka ga ciki yana ta girma. Sannan da yawan nan zuwan da aka ce mai na haihu ya koma, sai ya turo da kuɗi aka kama mana ɗaki. Sai na koma. Shikenan na koma ina zaune, abinci ma sai dai ta bani fa in an bata dafaffe, sai dai ta bani abinci in an bata, mahaifiyar tashi.
A hakan dai aka yi tafiya.
Eh, bana girki tunda to baya turo da kuɗin abinci.
Duk da ɗakin da aka
Eh, na dai samu ɗakin na zauna, tunda da cewa aka in tafi in haihu a gida. A garin mu, ni kuma na ce ba uwa gare ni ba, ina zan je in ce zan zauna in haihu? Gara in haihu a ɗaki na, tunda mu ba haka ake yi ba a wajejen mu gaskiya. Sai dai mutum in ya haihu ne ma sai a tafi gida wanka. Shikenan sai da na ƙi tafiya din, sai aka kama ɗakin, sai na zauna. Shikenan muna zaune a ciki har haihuwa ta zo. Aka zo naƙuda, na kwana na wuni.
Ana abu ɗaya.
Sannan aka tafi asibiti. Aka je asibiti ba ma a san biyu ba ne. Kai ta fama tukun, sannan aka haifi ɗaya, sannan sai suka ce da saura a cikin. Sai da aka haifi ɗaya aka san biyu ne.
Ta.
Dan na sha azaba. Dan in cikin ya sama sai su yi min cakulkuli, sai ya koma ya shiru.
To.
Tunda ba su san biyu ba ne. A haka da ƙyar aka samu aka haihu. Ɗaya a zaune, ɗaya ta zo a daidai. Na ci baƙar wuya, jini ya zuba, in gaya miki. Kawai sai yayin mai gidan ta ce min wai idan sun tambaye ni da inda yake min ciwo, in ce ba inda yake min ciwo.
A'a, kai da ka haihu ya zaka ce ba inda ke?
In ce ba inda yake min ciwo, normal nake ji na, sai mu tafi.
A sallame ki kenan nufin su?
A sallame mu a lokacin ba, wai in ba haka ba za su ci sai an kwana. Na ce to, saboda ba na son bata musu rai, tunda dai su suke dan taimako na da dan abin da zan ci da sauransu.
Yaya za mu yi?
Sai na ce to, ina miƙewa kawai na jijiri zan faɗi. Na koma na kwanta. Jini ya zuba, sannan ta rirriƙe ni. Kan fa sallame mu aka je aka saka ni a adaidaita. Har sun nemo ɗan adaidaita, ta ji ta nemo.
Rayuwar mu cikin kunci.
In fito a tafi gida. Likitan ta zo ta yi ta faɗa. Ta ce to yanzu da za ku ja ta ku tafi a haka, ba a sallame ta ba, ba a duba lafiyar ta ba, ba komai, kawai ku ce ta zo a tafi gida. Idan kuma kuka je wani ciwon ita so kuma ku dawo mana. Ta yi ta faɗa, ta yi ta faɗa, sai cewa ta ai ba ta jin komai. Ta tambaye ni na ma kwanta a jikin abin, na ce i ba na jin komai. Haka na ce. Sannan aka zo, ana zuwa da ƙyar ba na gani sosai, na je na kwanta akan gado. Sannan da ƙyar yara kuma suka ce me za su yi ba kuka ba, su ma kuka kuka suka yi ta kuka. Gaya miki ita ya tashi sha ta taya mu kwana, suka hana ta bacci ita ma, ni ma haka ga ciwon ciki, suka hana mu bacci, yaran nan kuka kuka. Washe gari ita ce ba za ta kwana ba.
To.
Jiya sun hana ta bacci, gashi ni kaɗai ba kowa.
Yaya za mu yi?
Biyu.
Inna lillahi.
Na kwa zauna, yaran nan suna kuka, ina kuka da daddare.
Ku uku dai ku aka yi kukan ku.
Suna kuka ina kuka. Na rasa ya zan yi, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai haihuwa ta fara ba taɓa yi kai ba. Ga 'ya'ya biyu, ga babu wanda zai jire ka. Ni ne kaɗai, ni da su maka na yi ta kuka, suna kuka ina yi. Sai washe gari yayan mahaifiyata ta zo. Ta zo muka zauna. Ita ma ta ce ran sunan nan za ta tafi.
Ita ma ta haɗa kukansu.
A'a, wai tana da yara a can gida, ba za ta iya barin su ba, 'yan mata haka.
Na gane.
To aka zo hidimar suna, bai turo da kuɗi ba, ba abin suna. Ba abinci, ba hakika, ba komai. Shikenan sai dan uwan mahaifiyar tashi ya ba da hakika guda ɗaya. Sai aka zo aka tambaye ni wai na yafa ɗayan, sai na ce to ni me zan ce?
Shi
A'a, ni me zan ce ni yanzu, me nawa a ciki, tunda ni ai kin gadon yaro ake yankawa.
Ba da
To ni ko ba a yanka duka ba, tunda Allah ya raba ni da su lafiya, ai ni na gode Allah, kawai fata na Allah ya bani lafiya. To aka ce wai ka a yanka ɗaya ɗaya ta ji haushi ti kofi ta mutu. Ta mutu.
Sai a raba musu. Sai a raba musu su biyu a ce su biyu.
Aiwa kar ta ji haushi ta mutu. Na ce ni ne gaskiya ba ruwa
Kuma ba a san nawa ya a ciki ba ɗaya daga ciki. Sai a ce nasu ne kwalabo duka a haɗe.
Yawwa, an ce to ni gaskiya babu ruwa na. Shikenan aka zo suka je yi tukun suka haɗa aka ƙara siyo ɗayar.
Saboda kaɗe te kofi.
Shikenan sai ya zo shi sai wannan ɗin mai gidan. Aka ce a sa sunan mahaifiyarsa da mahaifiyata, aka ce a ai su da sunansu suke zuwa, aka ba su da sunansu.
Hassana da Usainatu.
Aka yi suna aka tafi, sai aka zo rikici kuma akan naman again.
Ba ma da tausayi, rayuwar gaba ta yi.
Nama?
Eh.
To, ai kofin da biki ne zuwa a cikin masa nama.
Yawwa. Shi kenan aka zo yan uwana su tafi, su yan uwan shi ba su zo a raba ba. Sai yayi shi ta zo ta ɗiban ma yan uwana da za su tafi suka tafi. Sannan sai ta zo aka raba naman nan. Shi kuma mai gidan da ya shigo ya ga naman nan a ji, sai ya samu kwano ya ɗiba ya rufe ya tafi da shi ya ɓoye. A'a, na ce masa kaga ka ajiye ka a ci yan uwana ne suka kwashe naman nan. Wallahi ya ki. Ai kuwa ilai kuwa.
Aka yi ba
Akwa da aka raba naman nan sai suka raina wanda aka ba su. Wanda suka tafi da shi. Tunda ba yan uwana ma a lokacin da aka raba, tunda ɗiban musu aka yi suka tafi. Sai suka raina. Kawai wai sai Sai ji na yi mahaifiyarsa tana cewa wai wata tana mata godiyan nama, su cewa take yi wai abu da yan uwanta sun sace naman.
ji ya ɗiba shi ma. Kai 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 kai.
Ai sai na fara kuka.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Na ji maganan nan ba ɗan kaɗan ba, sannan yaran nan ni kaɗai zan kwana da su.
Yan biyu.
Eh, ta tafi yayin mahaifiyarta, ba wanda ya zauna mun, ga yara guda biyu. Na yi kuka na ce da ina da uwa ai ba za ta banna haka ba da 'ya'yan nan, fi sabilillahi haihuwar fari. Na yi kuka ina yi sana yi a haka ba bacci da daddare, da safe Allah sai in kai 12 ban karya ba, 11. Ban gama abin karin ba ma bare in samu in ci, sun hana ni.
Hana
Kadara in ta gibtu mu ma zama azabtu, mu kiyaye haƙin Allah sarki kuma nazartu.
Suna ta buga kuka.
Eh, shikenan. To, sai na ce gaskiya ni ba zan iya ba. Jin wannan kalmar iyayena sun sace nama, sai ta ɓata min rai, sai na ce ni gida zan tafi. Gashi shi kuma ya tafi ya bata da siyan icen wanka.
Ita.
Surkantawa. Sai na ce to ni gida zan tafi. Garin mu kenan. Tunda lokacin kaka ce, na ce za a samu karan da za a yi min wanka da shi. Ta ji sauƙi. Ce ba ta da kuɗin mota, na ce masarar da aka kawo min a siyar da ita, aka siyar da ita. Muka yi kuɗin mota muka tafi gida. Sai gashi kwaram sun ganni. Suna cewa fa a tafi da ni, yayin mahaifiyata tana cewa wai ba za a banni a nan. Suna ki tafi da ita, tana a banni. Aka rasa wanda zai ɗauke ni.
Inna lillahi. Kowa ana ta
Na yi kuka, na yi kuka, na ce yanzu da mahaifiyata na nan ko ba a tafi da ni ba ai za ta zauna mu. Tunda shi ba ma mazauni ba ne bare a ce ta tare mai guri. Ta ki tafiya da ni kuma su suna cewa ta tafi da ni, ita tana cewa wai a banni tunda ana kula da ni.
Me ya ja haka ne?
Ai kwa na zauna. Mun yi dai ina jin sati 3, na ce a maida ni gida. Aka maida ni. Muka je sai kuma yayin mahaifiyata ta kama faɗa wai bana so in bi ta ne, shi isa ban ce ta taho da ni ba, sai daga baya na sa a kai ni can garin mu kenan. Na ce to an ce ki tafi da ni kin ce a'a a banni.
A banni to.
To kuma yanzu na zo na ce a kai ni can, ai kin ga ba zan ce a kai ni can ba. Sai na sa aka kawo ni da yayata take. Nan garin namu inda asali inda aka haife ni. Muka zauna sai ya ce wai to tunda na taho ba da izinin sa ba, da suka tashi ce mai suka yi ni na matsa a kai ni ko kuma ya aka yi, sai ce ba zai zo ba.
A'a to dama lokacin da kika tashi tawowa, kin gaya mishi cewa zaki bar gida ɗin ki taho?
Ai baya nan.
Eh, amma ba kwa waya?
Gaskiya tunda ba ni da waya.
Amma maman shi fa? Da izinin ta ko?
Ita ta kai ni ma, ita ta kai ni da kanta.
Duk da ba kuɗin mota?
Ni na bayar.
Kika haɗa ce kika wani?
Da nawan da nata muka tafi. Da na siyar da masarar muka tafi. To kin gani shine sai da ya ji labari ai ni ce nake kuka, na ce a kai shine ce ba zai je ba. Dai in ta zama. To shiru shiru har muka 40 ba wanda ya ƙara zuwa, ba wanda ya zo igan mu ko iga 'ya'yan haka. An na fara yawon 40 ma sai sannan sai ya zo nan garin siyayar mahaifiyar tawa. Da ya zo nan garin siyayar mahaifiyar tawa, ashe ya taho ne da zumma idan ba zan biyo shi a ranar ba zai ɗauka 'ya'yan shi tafi da su.
Kada shi ɗan ya sanya mai taɓari gun rubutu.
Yan biyu?
Eh.
To.
Shikenan ya zo ya ɗauke su, kuma gashi ya zo mana da kilin na wanki haka da famfas. Sai ya ce wai bai ce mun kuma zai ɗauki yaron ba, bai ce mun komai ba. Dai ran shi dai a ɓaci, yaushe za ku dawo? Sai na ce to ai mu ka'idar ƙauye yanda ake yi idan aka kawo yarinya gida wanka ana zuwa ganin ta da. To ni kuma ai ba wanda ya zo bare a sa ranar komawa. Kuma kaga kai yanzu ga a inda ma ka same ni ba a gidan da na yi wankan ba. Shine faran shi ya ɓaci ya tashi ya tafi. To shikenan da ya je ya gaya musu yanda aka bai dai tafi da yaran ba. Bai ce mun ma kuma zai tafi da su ba. Sai suka taho da mahaifiyarsa da ƙanin mahaifiyarsa a mota suka zo, sai aka ce an zo tafiya da ni ne kawai. Ni kuma na ce ba zan tafi ba a rana tunda ai ba haka ake yi ba.
To tunda ba za a tafi da ke ba, mu kuma lokaci zai tafi da mu dan yaya halinsa, sai dai a tara a shiri na gaba.